Wanda ce, "Malam, ina buƙatar addu'arka, zamani da mijina ya ƙi daɗi sam, kullum abubuwan sai addu'a kawai. A roƙa min Allah ya bani haƙurin zama da shi ko kuma ya kawo wata mafitar." Wannan mata mai hankali ce, abu ya dame ta a cikin gida, harka iyali sai haƙuri. Shi aure da kake ganin sa sa'a ne, shi yasa daga cikin abin da zaka dogon ga roƙon Allah, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin. Kun ga qurrata a'yunin, me ma'anan fassarar qurrata a'yunin? Sanyin ido. Kai ta gaya wa Allah, Allah ka ban matar da za ta sanya min ido, ka bani ƴaƴan da za su sanya min ido. Kaga aka baka tashin hankalin mace, aka baka tashin hankalin ƴaƴa, duk arzikinka da kuɗinka da karatunka da iliminka, wallahi ba za ka ji daɗin zaman duniya ba. Domin duk ka gama rigimar gida za ka koma kuma ka tarar da sabuwar rigima. Fitinanniyar mace, rigimammiyar mace, ko fitinannen miji, rigimammen miji. Kuma rigimar miji da mata ba wanda ya gani sai Allah. Shi sa Allah yake cewa ku ji tsoron Allah. Sai mutum ya ta'azabtar da matarsa kuma ya fita baki. In an zo ya yi kicin kicin, sai dai kawai kaga tana zubar da hawaye. Ya je kuma ya gaya babanta, ya buga babanta waya, ba ta da kirki, ba ta da mutunci, ba ta da da'a. Akwai wanda zai dake ta kuma ya je ya ziga iyayenta su zo su ƙara dukanta, ya ci mutuncinta, ya wulaƙanta ta. In ta waya gida ce, in kika zo, in kin fita ba nan ba. Sai ka ga mace ta haɗi zuciya ta mutu. Wani kuma ya samu rigimammiyar mace da ka taho gida sai ka ji kamar ana daka, ana lugudan turmi a kirjinka. Allah Allah kake gari ya waye kai wanka ka fita. Tsoro kake dare ya idan ka dawo, saboda ka san me ka aje a gida. Ta dinga maka musifa kenan, komai sai ta ma musifa. Ko ba yadda za ka yi, ka sake ta a ce baka da mutunci, ka saki aure, ka riƙe ta kuma ta azabtar da kai. Ya zama kamar garwashin wuta ɗin nan da aka ce in ƙarshen duniya zo sunna zai zama almutamassiku bi sunnati kalqabid ala jam, wanda ya riƙe sunna ta kamar an ɗora masa garwashin wuta ne a tafin hannu. Ka saki ka yi asara, ka riƙe kuma kana ƙwanƙona. To wata mata za ga musifaffiya ce ta ƙarshe, tana tashin hankalinka, ta hana ka nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma ga 'ya'ya tsakaninku. In ka sake ta, wa zai riƙe 'ya'yan? In ka riƙe ta kuma ba daɗi. In ka sake ta, wanda bai san me ya faru tsakaninku ba ya ce kaga ya kasa haƙuri, nan ku ƙure haƙurin naka akai. Su da ka zaman miji da mata da kuka gani, kowa yana sa'a, kowa yana rashin sa'a. Wata ran sai Allah ya kawo miji na kirki da mace ta kirki, duk mutanen kirki ma a zauna lafiya. Wata ran kuma sai alkhabisatu lil khabisina, in kana jin damba sai ka samu ita ma yan rastilin ce. In ka iya a shari'a huɗu, ta iya 20. In ka zagi baba, ta ce baba bai fi baba ba, ta ɗauko wata mai maiko ta maguza ta jefa ma. In ka riƙe mata ɗan kwali, ta riƙe ma rawani. In ka ci kwalarta, ta ci kwalarka. Duk abin da kake ji to ita ma ta iya. Sai ka yi abin da za ka yi, ka samu daidai da me zai kai. Tana cewa ni daidai da kai ce, yi ɗan mara in yi ɗan mara, maƙota su ji ana ta dambe. To kaga an haɗu kenan, kowa yana ɗanɗana koɗarsa. To wata ran ko zai ga matacce ta kirki, sai Allah ya jarabce ta da mijin da ba shi da kirki. Ta dafa masa abinci, ta gyara masa gida, ta kula da 'ya'yansa, ta yi musu tarbiyya, ya zo ya ci abincin ya bal da kwanan, ta gaishe shi ya ƙi amsawa, ba ta da lafiya kasa ce mata ya jiki, komai da faɗa, tana iyayensa tana lallaɓa shi. Wani ma sai ce in kika fita a bakacin aurenki, yana mata barazana da saki. Hatta fita ma ya ce a bakacin aure, in kin ci kaza a bakacin aurenki, komai a bakacin aurenta. Tare da mace a zaune, komai duk motsi a bakacin aurenta, tare da za ta sa kanta, saboda tana son ta zauna, ba ta son ta fita. Kaga wannan sai dole ka tausaya mata. Ta kai ƙara gidansa a ce ki ta haƙuri, ki ta haƙuri. To irin wannan mata abin tausayi ce.
Wata ran kuma mijin da yake samun shi kuma yake samun mutumin kirki salihi na Allah, malam mai nagiri, sai Allah ya jarabce shi da wata fitinanniyar mace ki ta ɗaga ma hankali. Kun ga ashe dole ka yi addu'a, ke ma ki addu'a tun kafin a yi aure ake fara addu'a. Ka cire son zuciya kuma ka yi addu'a. Sadaka baiwa Allah, muna taya ki da addu'a. Allah ya kawo miki sauƙi, Allah ya kawo miki mafita. Wa may yattaqillaha, wannan aya ta zo a cikin suratul Talaqi ne ai ko? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Wannan aya ta zo a cikin suratul Talaq wanda ake magana akan rabuwa. Sai kuma Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wata matar za ta rabu da mijin, sai ta je ta samu wani na kirki da za ta dinga murna ƙara da ta fito. Wata kuma na kirkin ta samu take ta masa azaba har ya rabu da ita. In ta samu wanda ya fi kirki ko ya fi rashin mutunci kuma, sai ka tana cewa, "Allah sarki, ina ma na zama a gidan Malam Mudi. Allah sarki, Malam Mudi, Allahu akbar, na ta azabtar da shi, yanzu gashi na gamu da mai azabtar da ni." Bisa Allah ya ce wa in ya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. In abu ya ƙi aka rabu, kowa zai haɗu da abin da zai haɗu da shi daga bayan nan. Kai in kai ne mai kirki, Allah zai haɗa ka da mai kirki. In ita ce mara kirki, za ta haɗu da daidai ita. Sai da shi yasa kullum mata nake ba su haƙuri. Wata ta ce, "Malam, kullum na bugo maka sai ka ce na yi haƙuri." Ce ki ci gaba da haƙurin, ki bawa Allah. In yana cutar ki, Allah ya gani. Zaman aure kike, ibada kike yi. Batun daɗi ma ki cire shi kawai, ki mai da abin ibada. Ibada kuma ana yi ne don neman aljanna. Allah zai kawo miki mafita. Nace saboda in kika fita yanzu, maza su wasu suna wulaƙanta mata saboda sun ga mazan suna wahala. A kowace ta bugo wata ce, "Wallahi malam, yau shekara ta 13 ina zawarci, ko mutum ɗaya bai gani ya ce yana so ba, ko aljani ko wani." Ce ba wani aljani, wallahi lokaci ne bai ba. To wasu kan yi amfani da wannan, ganin mata sun yi yawa kuma suna neman maza babu, to ta cikin gida sai ya taimata barazana: in kika taba kaza, in kika murɗa min talabishin, a bakacin aurenki; in kika kunna min AC, a bakacin aurenki; in kika yi kaza, duk komai a bakacin aurenta. Sai ganta a gida a zaune kawai ta nutsu, komai ta kalla a bakacin aurenta. To kaga fi sabilillah ya ake wannan? Kuma auren naka ne. To da ka baiwa Allah, Allah ka miki mafita.